Can idan ka je gun malam, shi zai ma fashin baki, zai baka bayani ta yadda za ka fahimci zare fari ko baki. Ka fahimci ashe duniya gaba ɗaya malam, ko fari ko baki. Jinsin ɗan adam ka gane kowa na da rabo na arziki, sai in bai san ta hanyar da zai biya gane nasa ba a rayuwa. Masana tauraron ɗan adam.
Cibiyar ƙwarai cikin Islam tsarar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Masana Tauraron Ɗan Adam, tare da ni ƙaramin ɗalibinku kuma ƙaramin almajirinku Usama na Annabi, wanda muka saba kawo muku bayanai akan burjai da kuma bayanai akan aurarraki da kuma sana'o'in da ya kamata ku yi da kuma garuruwan da ya kamata ku je in kun tashi zuwa neman kuɗi. To insha Allahu rabbi yau mun tsaya a wannan bigire ne, za mu yi bayanai ne akan abin da ya shafi rayuwarmu na yau da kullum da kuma halin da muke ciki a halin yanzu. Ɗan uwa, ku sani duniyar mu ta canza yanzu, duniya yanzu ta waye, duniya ta ci gaba, duniya ta ilimi ce. Ko addini za ka yi, dole sai ka san iliminsa. Duk kuma abin da za ka yi a rayuwa yana da kyau ka nemi ilimi. Idan ba ka da ilimi akan abu, kar ka fito ka ce ƙarya ne ƙuraratan ko ka dinga jayayya a kai. Wannan aiki ne na wato waɗanda suke ba ma'abota ilimi ba. Kullum ana yi wa Annabi salati, ilimi yana ƙara fitowa, abubuwa suna ƙara bayyana. To kar ka sake a barka a baya. Akwai ilimai da yawa wanda kai baka san su ba. Ko? Tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ma yana faɗa, ba mu baka ilimi ba, ko kuma ba mu baku ilimi ba sai ɗan kaɗan. To ka gani? Don haka akwai ilimai da yawa masu faɗi waɗanda kai baka san da su ba. Don haka kai jayayya a kai. Yana da kyau idan aka ce wani abu na ilimi ne, to ka je ka tambayi ma'abota ilimin. Da yawa mutane yanzu sukan yi wani aiki na gangan, sai ka ga mutum yana so ya fara sana'a, amma da an ba shi jari kawai sai ya tunanin wani sana'a ya ga abokinsa yana yi yana samun kuɗi, sai ya je kawai ya faɗa. An baka jari masu yawa, ka je ka ɓarnata su a banza a wofi. Saboda me? Ka kama sana'an da ba hanyar arzikinka ba. Kowa da ka gani a duniya, Allah ya riga ya tsara masa hanyar arzikinsa, in ya bi hanya kaza nan zai samu. Duk da arzikinka yana binka, kamar yadda ajalinka yake binka. To amma menene? Akwai hanyar da zaka bi wanda cikin sauƙi Allah zai baka arzikin naka da wadata a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ƙwarai kuwa. Da yawa idan za ka yi sana'a, akwai irin sana'an da ya yi daidai da irin taurarin ka kai. Akwai kuma sana'an da in ka kama, wallahi ko nawa aka baka, ko nawa aka baka sai ya lalace. Akwai kuma sana'an da zaka ka kama da ɗan kuɗi ɗan kaɗan, amma Allah ya sanya maka albarka, Allah ya kawo maka buɗi. To wannan yana daga abubuwa guda biyu. Na farko, in ka kama sana'an da Allah Tabaraka wa Ta'ala, in kai sa'a za ka kama sana'an, sai ka ɗaura irin sana'an da Allah ya sa nan ne taurarin ka suke, to za ka yi mamaki insha Allah. Wannan na farko kenan. Sannan kuma in ka yi sa'idin aure, shi ma yana matuƙar taimakawa sosai ba kaɗan ba. Da haka in za ka yi sana'a, to ka je malami ya bincika maka farjinka, ya fitar ma da wani irin sana'a ya kamata ya dace ka yi a matsayinka na mai neman ɗaukaka, a matsayinka na mai neman ci gaba a rayuwa. Amma in ka kama sana'an da ba naka ba, wallahi duk abin da ka fara sai ya ƙare. Ko kuma ka kana ta yin sana'an ba abin da kake samu sai wahala. Kullum ka fita ba za ka samu ba. To ka kama sana'an da ba naka ba. Idan kai nari ne, akwai irin sana'an da ya kamata ka yi. Idan kai turabi ne, akwai irin sana'an da ya kamata ka yi. Idan kai ma'i ne, akwai irin sana'an da ya kamata ka yi. Idan kai hawa'i ne, kuma ko wannan duk akwai irin sana'o'in da ya kamata ka yi. To idan misalin ma'i ya kama sana'an turabi, kana ma'i sai ka ɗauki sana'a irin ta mai ɗabi'an turabi ƙasa, sai ka je kana yi, to wallahi ba abin da za ka samu sai wahala. Ƙwarai kuwa. Saboda me? Layinka daban, nashi daban. Ko ka je ka kama sana'an nari, shi ma ba ƙaramin asara za ka yi ba.
To kun ga abubuwan da yawa. Da haka in za ka yi sana'a, to ka je a bincika maka a ga wani irin sana'a ya kamata ka yi. In Allah ya so ya yarda, za ka yi mamaki in ka kama irin sana'ar da ta dace da kai a duniya. Sannan idan za ka yi aure, shi ma akwai irin macen da ya kamata ka aura. Wata matan za a ga da mutum ya yi aure, za ka ji an ce, "Kai wani wani, lallai wannan Allah ya bashi nasibi." Yana yin aure kai Allah ya dinga buɗa mai harkokinsa. To ya yi sa'idan aure. Akwai nahisin aure wanda za ga mutum yana samu ɗin, gashi yana da arziki, ya mallaki abubuwa da yawa, amma wallahi da zarar an ce maka ya yi auren, sai ka ga abubuwa suna ta ja baya. Ka ji an ce kai ai jarabawa ne ya same shi tun da ya wannan auren, ko ya aure mai farar kafa. Ba wata mai farar kafa, shi ma babu wani namiji mai kashin tsiya. Kawai dai kowa da abokin arzikinsa ne. Ita ma akwai abokin arzikinta, kai ma akwai abokin arzikinka. To tun da an san haka, me zai sa idan mutum ya tashi yin auren ba zai je ya bincika ya gano wacce ce tafi daidai da shi ba, saboda a samu zaman lafiya kuma a samu arziki da kwanciyar hankali? To don Allah mu daina yin abu ido rufe. Sannan makasudin bidiyon kuma shine bayanai akan wato ainihin a wannan lokacin da muke ciki, akwai yan uwa da yawa ko kuma jama'a da yawa waɗanda suke harkan abin da ya shafi siyasa da kuma harka na jama'a. In dai kana harkan abin da ya shafi siyasa da harka na jama'a, in Allah ya so ya yarda muna ba da taimako a kai. Wanda yake takara, komin girman kujerun, ko ku nawa kuke nema, in Allah ya yarda, komin girmanta, ko ku nawa ne, insha Allahu rabbi akwai aikin da za a yi maka. In Allah ya yarda kai ne za ka hau matsayin, in Allah ya so ya yarda. Wallahi wallahi, in Allah ya yarda, in dai Allah ya sa a yi ma, ko ku nawa ne, kar ka ji komai, kai za ka hau insha Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Babu abin da yake wa Allah wahala. Dan haka ya baka mulki ba abu ne mai wahala a wajen Allah ba. Eh, insha Allah ba abu ne mai wahala ba. Allah zai iya baka duk abin da baka tunani. To don haka wannan ba ƙaramin abu ba ne, babban al'amari ne. Da haka masu buƙatar haka za su iya tuntuɓar mu. Sannan akwai wato ainihin a zobe wanda muke bayarwa na ɓangaren ɗaukaka da buɗi da ci gaba da kuma wato ainihin ɓangaren samun jama'a da dai makamantansu. Su ma masu buƙata za su iya kiran mu insha Allah. Sannan lallai idan mutum yana wannan harka abin da ya shafi siyasa, to in Allah ya so ya yarda, in dai har ya zo aka yi masa wani haɗi, to zai yi mamakin inda Allah zai hore masa baiwan jama'a da kuma soyayya ta jama'a da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sanya a cikin zukatan mutane. Naka kai wanda kai amfani da wannan haɗi. To akwai shirye-shirye da yawa wanda muka tanaza don haka, insha Allahu rabbi, dukan wanda ya zo, insha Allahu rabbi za a yi maka shiri na musamman, za a faɗa maka me ya kamata ka yi insha Allahu, da kuma me ya kamata a haɗa maka wanda za ka je ka yi amfani da su. Insha Allahu rabbi za ka yi mamaki. Wannan shine ƙarshen bayananmu na yau da kuma shawarwarin da muka kawo. Allah ya amfanar da mu, Allah kuma ya amfanar da al'ummar musulmi, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan bidiyo ana da buƙatar ka sharing saboda yan uwa masoya annabi su amfana. Eh, za ka iya yin sharing don yan uwa su amfana da dai makamantan haka. Kuma sannan ana so mutum ya daina like, sannan ya subscribe din wannan tasha ta mai albarka. In Allah ya so ya yarda, kar ku manta kuna tare da ƙaramin ɗalibinku kuma almajirinku Usama na Annabi cikin wannan tasha mai suna Masana Tauraron Ɗan Adam. Alhamdulillah, nan za mu takaita, sai kuma mun haɗu a karo na gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.